Kebbi ya tsaftace ta, ta koma garai. Ayyuka yanzu babu rana ba dare. Ku taho ba ni tantama za a yi kure. Gwamnoni ku zo jihar.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ala kulli halin, kullum za mu Allah subhanahu wataala godiya bisa samun mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu a matsayin gwamnan jihar Kebbi. Kuma hakika gaskiya al'ummar jihar Kebbi da Kebbin gaba ɗanta muna cikin alheri tun tahowar Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu matsayin gwamnan jihar Kebbi. To Malam Abdulrahman, yau zan isar da saƙon 'yan uwa mu, abokan zaman mu waɗanda addinin mu ya bambanta da su, wato al'ummar Kirista na jihar Kebbi, waɗanda tsakanin rabaran rabaran da fasto-fasto ba su da adadi, waɗanda suka kira ni suka roƙan in isar da godiyarsu ga mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu bisa ga alheri da ya yi musu, wanda a tarihin jihar Kebbi ba a taɓa yi musu irinsa ba. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya mutunta su, ya karamta su, bai nuna bambancin yare ba, bai nuna bambancin addini ba, bai nuna bambancin ƙabilanci ba. Ya ɗauki al'ummar duk jihar Kebbi al'ummar sane shi Allah subhanahu wata'ala ɗora ma nauyi akan waɗannan al'umma. Kuma alhamdulillahi, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ba al'umma mabiya addinin Kiristaniti gudunmawa, abinci, kuɗi, atamfa, shanu. Gare su muka ji kuma mun gani, mu shaida ne, mun tabbata an ba su. Kuma saƙo da lungu na jihar Kebbi babu inda wannan gudunmawar ta sallar Kirsimati da mai girma gwamna ya ba su tireloli tireloli na abinci, tireloli tireloli na atamfa da shanu da kuɗaɗe. A ƙananan hukumomi ma guda 21 da a jihar Kebbi, babu ƙaramar hukumar da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu bai ba da shinkafa da kuɗi da atamfa da shanu domin a raba ma al'ummar Kiristaniti. Don haka mai girma gwamnan jihar Kebbi, wannan da kai ta tabbatar da kai adali ne, kuma duniya ta shaidi dama kai adali ne, kuma mu dama mun sha faɗa baka da bambancin yare, baka da bambancin kabilanci, baka da bambancin addini, kowa naka ne. Akan wannan Allah ya saka maka da alheri. Mu ma idan azumi ya zo bakin mu buɗe yake, muna jira Allah ya kawo, domin mun tabbatar da abin da ya faru a wancan Ramadan za a yi wanda yanzu, domin mi wancan Ramadan ka taka muhimmiyar rawa. Haka in Allah ya nuna mana muna cikin masu rai da lafiya, mun tabbatar da za a yi matsayi matsayi, group group, wuri wuri na cin abinci domin al'ummar musulmi. Muna godiya mai girma gwamna bisa ga karamci da adalci da kyau al'ummar jihar Kebbi. Allah ya saka ma da alheri. Rabaran barabaran, fasto fasto da dukkan al'ummar Kiristoci sun ci isar da saƙon godiya gare ka. Allah ya saka da alheri. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, jiya Malam Abdulrahman, mun ga abun mamaki, mun ji daɗi, mun yi farin ciki domin an buɗe littahi, an ƙaddamar da littahi na Mr. Project na mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Kuma dama mun sha faɗa, shine gwamnan da ya fi kowane gwamna aiki. Kuma alhamdulillahi, duk wanda a wurin ya ji jawabai da suka hito daga bakunan manya-manyan mutanen da suka halarci wannan taron, irin su farfesa farfesa, musamman Farfesa Bello Bada. Duk wanda a wurin ya ji jawabi ne da jinjina da yabo da mutunta mai girma gwamna bisa ga mutunta kansa da ya yi, bisa ga mutunta jihar Kebbi da ya yi, bisa ga mutunta al'ummar jihar Kebbi da ya yi, bisa ga mutunta addinin musulunci da yake, bisa ga mutunta ayyuka na gwamnati da ma'aikatan gwamnati da a cikin jihar Kebbi yake yi. Farfesa Bello Bada ya bayanai masu tsawo. Muna fata Allah ya saka masa da alheri, kuma muna jinjina ga Bello Bada bisa ga ayyuka na alheri da ya fito ya faɗa. Muna jinjina ga Bello Bada bisa ga hitowar da Farfesa Bello Bada yi, ya ce duk Najeriya Babu gwamna mai kama ma da Nasiru Idris Kauran Gwandu in ba gwamnan jihar Borno ba. Kuma shi a zahiri ba baɗiri ba, wallahi duk Najeriya gwamnoni biyu ne musamman arewa suke mutunta, waɗanda halinsu ya zama ɗaya, waɗanda kamannin suka zama ɗaya, waɗanda ayyukan suka zama ɗaya, wato gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum. Waɗannan gwamnonin bayi ne, hadimai ne da al'ummarsu, kuma sun nuna wa duniya suna iya ɗawainiya. Allah ya saka musu da alheri. Farfesa Bello Bada ya ce gwamnoni 36 da a tarayyar Najeriya, wallahi su kansu farfesu sun yi analysis a matsayinsu na farfesas, sun ƙare ƙididdiga da lisahinsu, sun ƙare bincikensu, sun gano babu gwamnan da ya kai gwamnan jihar Kebbi a tarayyar Najeriya Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu wa al'umma ta yi aiki, sadaukar da kai ga al'umma, mutunta addinin Allah da dukkan wani abu wanda ya shafi cigaban al'umma. Shine na ɗaya. Sannan ya ce na biyu shine Farfesa Baba Gana Umara Zulum, wanda kowa shahidi ne. Baba Gana Umara Zulum gwamna ne masoyan al'umma. Ai dan ne kaga da shi da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu tasu ta zama ɗaya. Domin mi? Kowa ya gani irin ayyuka da suke baza ma al'ummarsu. Allah ya saka da alheri, Allah ya musu jagora, Allah ya ƙara daga hannayensu, kuma Allah ya ƙara ba su kuzari da ikon ci gaba da ci gaba da wa al'umma jihohinsu ayyuka. Kuma muna da yaƙina tabbacin tsawon shekara 8 nan gaba masu zuwa, in Allah da mai girma gwamnan jihar Kebbi ba za a samu gwamnan da zai cin mai ba ga ayyuka da raya birane da karkara da bada ruwan sha da lafiya da ilimi da kiwon lafiya da ilimi da noma da duk wani abu wanda ya shafi ci gaban al'umma da kasuwanci, domin ga kamfuna na yana kawo mana. Allah ya saka masa da alheri. Alhamdulillah, bayan wannan duk a jiya bayan an kaddamar da littafi, mutane sun yi jawabi mai kyau. Tsoho da cijo arziki Janar Bagoro yana wurin, ya yi jawabi mai kyau akan mai girma gwamna. Wakilai na gwamnonin Neja, Zamfara, dukansu sun zo wurin. Sakataren gwamnatin jihar Zamfara muna tare da shi a wurin, ya yi jawabi mai kyau. Baba Gana Umara Zulum ya yi jawabi da jinjina da yabo ga mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Baba Gana Umara Zulum ya ji daɗi, ya ce shi yana fatan kame ya ƙara gwamna ba ya samu mai kama da shi ba, ya samu wanda ma ya hishi sadaukar da kai ga al'umma. To yau Allah ya kawo shi, ya gani da ido ne, ya tabbatar da haka. Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum, Allah ya muku jagora, Allah ya ƙara ba ku iko da ci gaba da kuzari na taimaka ma al'ummarku. Muna godiya akan wannan. Duk da haka, bayan mai girma gwamna ya fita daga wurin taro, bai tsaya a nan ba, saboda ko da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddari mai girma Justice Usman Muhammad Argungu Allah ya masa rasuwa, mai girma gwamna yana wajen umara, amma da dawa ta jiya bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya wuce gidan iyalan Justice Usman Muhammad Argungu, ya yi ta'aziyya, shi ma sun yi mai ta'aziyya. Kanansa Malam Alhaji Hassan Madawaki ya jajanta mai girma gwamna bisa rashin Dr. Usman Argungu, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. Kuma mai girma gwamna shi ma ya jajanta ma iyalan margayi bisa ga rasinsa, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa, Allah ya sa yana aljanna. Justice Usman Muhammad Argungu dattijon arziki ne, kuma muna da yakinin tabbacin mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya yi rashin ɗaya daga cikin manyan dattijawa na jihar Kebbi masu tsage gaskiya ko miɗacinta. Bayan mun ƙara ta'aziyya tare da mai girma gwamna a nan, mu ce fadar mai martaba sarkin Kabin Argungu, shi ma an yi masa ta'aziyya na wannan rashi da masarautar Argungu ta yi da jihar Kebbi gaba ɗaya. Kuma Allah cikin ikonsa, mai martaba sarkin Kabin Argungu ya faɗi wannan rashi ba na jihar Kebbi ɗaya ne ba, na tarayyar Najeriya ne gaba ɗaya. Amma wanda ya babban rashi shine Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, domin rashin irin su Justice Usman Muhammad ba ƙaramin asara ba ce. Amma muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya karɓe shi, mun san ya hi mu son shi, Allah ya masa rahama, Allah ya bashi aljanna firdausi kyauta. An ƙara ta'aziyya, mai martaba sarkin Kabin Argungu ya ce yana son ya nemi alhorma ga mai girma gwamna ya buɗe aiki, katafaren aiki Da ya a masarautar Kabin Argungu. Mai martaba Sarkin Kabin Argungu ya faɗa cewa mai girma gwamnan jihar Kebbi ya gina, ya sabunta fadoji na cikin masarautar Kabin Argungu. Mai martaba Sarkin Kabin Argungu ya nemi alharma ga mai girma gwamna, duk da yamma ta yi, marece ya yi, sun shirya za a buɗe wannan fadar da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ɗauki nauyin sabuntawa da gina ta da mai da ita ta zamani. Kuma Allah cikin iko ne, mai girma gwamnan jihar Kebbi wannan aikin yana ɗaya daga cikin ayyukansa. Ya sabunta fadar mai martaba Sarkin Kabin Argungu Alhaji Sama'ila Muhammad Mera, ya sabunta fadar mai martaba Sarkin Gwandu Dr. Ilyasu Bashar, ya sabunta fadar mai martaba Sarkin Yawuri Dr. Zayanu Abdullahi, ya sabunta fadar mai martaba Sarkin Gwandu Alhaji Major General Muhammadu Sani Same Gomo na biyu. Don haka wannan fadar ta mai martaba Sarkin Kabin Argungu ita fada ta ɗaya cikin fadojin nan guda huɗu wadda ya fara budawa a jiya. Kuma muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi bisa ga ba da dama ga masarautar Kabin Argungu da ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautu ta ba da dama mai girma gwamna ya amince aka maida fadar Sarkin Kabin Argungu ta zamani, wadda duk faɗin tarayyar Najeriya, jihohi 36, ba mu san fadar da ta fadar mai martaba Sarkin Kabin Argungu kyau ba, da beshe ta zamani, ta koma new model, ta koma aka sabunta ta, aka faɗaɗa ta, aka gina wasu fadoji a ciki. Bayan an fito daga uwar fada, an je fada wadda ake gana da manyan baki, shugaban ƙasa, gwamna da sauran ministoci. Bayan an fito da nan, an je wata fada. A cikin fada an gina fada, fada ta kai uku. Don haka mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya buɗe fadar mai martaba Sarkin Kabin Argungu wadda ya sabunta, ya gina, ya faɗaɗa ta, ya buɗa ta, kuma ya yi godiya bisa ga Allah Subhanahu wata'ala da ya bashi ikon buɗe ta da hannunta, kuma ya ba da tabbacin in Allah yadda zai ci gaba da mutunta masarautu da sarakuna, kuma duk wani aiki da ya shafi masarauta zai bada abin da kamata ya bai domin a idar da shi. Allah ya saka mai girma gwamna da alheri. Bayan wannan hadodin, Malam Abdulrahman, mai girma gwamnan jihar Kebbi a kwanan baya mun hada ya so motoci na zamani waɗanda duk sarkin da an Najeriya babu sarkin da sarakunan muke shakku da mota guda huɗu. An ba mai martaba Sarkin Gwandu, an ba mai martaba Sarkin Kabin Argungu, an ba mai martaba Sarkin Yawuri, an ba mai martaba Sarkin Zuru. Bayan an gina musu da faɗaɗa musu da sabunta musu fadoji an kai wannan. Allah ya saka mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da alheri, wanda yake taimakon al'ummar jihar Kebbi, Allah ya taimake shi, wanda yake mutunta uwayen mu sarakuna, Allah ya mutunta shi, wanda yake daga darajar jihar Kebbi, muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya daga darajarsa, Allah ya masa jagora, Allah ya ja kwanansa. Wannan shiri da ake yi na musabaka Alƙur'ani wanda ya nauyi, Allah ya saka masa da alheri. Kuma gobe in Allah ya kai mu ranar Asabar za mu je wurin, za a ruhe karatun musabaka Alƙur'ani. Kuma su kansu 'yan musabaka Alƙur'ani da suka yi sati guda a jihar Kebbi sun faɗa, sun hito, sun haɗi shi a karo na 39, a karo na 39 an kai bawa musabaka Alƙur'ani da aka mutunta su, aka ɗaga darajar su, aka ba su masaukaye, ake nan nan da su, ake mutunta su, ake ɗauke lalurorin su irin jihar Kebbi karon ga na 39. Allah ya saka mai da alheri, Allah ya ja kwanansa. Kuma muna tabbacin in Allah da abin da zai kana gobe zai yi duk abin da aka yi a baya. Muna fatar Allah ya ja kwanan gwamna, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ɗaga darajarsa, Allah ya biya masa dukkan bukatocinsa na alheri. Daga ƙarshe, mun samu labarin rashi da abokinsa ya yi, kuma abokin aikinsa, mai girma gwamnan jihar Jigawa Alhaji Umar Namadi, da ya rasa mahaifiyarsa, Allah ya gafarta masa. Yana shigowa Najeriya a jiya, kuma Allah Subhanahu Ta'ala yawa dan cikin sa rasuwa, Abdulwahab, babban ɗansa, ɗan shekara 24 zuwa 5, shi ma Allah ya masa rahama. Allah ya ba mai girma gwamnan jihar Jigawa ikon canye wannan jarabawa da Allah ya jarabce shi da ita. Su kuma Allah ya sa suna aljanna, shi kuma Allah ya ba shi hankuri, ya ba su mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris hankuri, da mu da an masoyansu duka na wannan rashin da muka yi. Dama ita rayuwa ba a zo don a zauna ba. Wannan jaraba Allah ya ba mu ikon cinta. Allah ya ba mai girma gwamnan jihar Jigawa da al'ummar jihar Jigawa hankuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ka ci dubu dodo na Kauran Gwandu, jagaban Auge, Yarima Mera Auge, batun zaɓe. Idan za a yi sau dubu ba za ka ji kunya ba.
Haya, kai! Ka ci dubu, ka ci dubu, ka ci dubu dodo, ka ci dubu, ka ci dubu, ja gaban Augi, ja gaban Augi, na Kauran, Ƙauren Ka ci dubu, ka ci dubu, ka ci dubu dodo, ka ci dubu.
Dodo, Dodo, Yarima, Yarima, Gwandan nan. Dodo.
Ka ci dubu.
Ga dodo.
Shugaban jam'iyya.
Dodo.
Ina suke ne?
Ga dodo.
Ina suke ne?
Dodo.
Ku fito a ƙara.
Ga dodo.
Ku fito a ƙara.
Dodo.
Ga na ƙauren.
Ga dodo.
Ga na ƙauren.
Dodo.
Bashir Isa Mera masu jakai suka tsoro.
Ka ci dubu dodo.